Magani na gargajiya shine tushe, shine asali, shine farko.
Ma'ana mace da goyo dai suna dai ne aka ba ganye. Gaskiya yana maganin ciwon ciki haka nan, irin maganin a sunan shi dan ce ma ne.
Shi wanga kuma abere kenan, shi ma na gamawa cikin maganin kurjin ciki ne. Sannan ga su turaren wuta ana kuna, akwai mai bada sa'a, akwai mai kora miyagun mutane duka ciki.
Isa ya yi replace maka magin kan da kake use ne. Shi spices ne. Shi kuma yana aikin jiki da yawa. Yana da nice flavor. In kana use abincinka ya yi fine pa.
Eh, mun gaggama itatuwan daban-daban daban-daban. Sannan kuma da dafa kuma ana kara kimba cikin da kayan yaji, sai a dafa shi ya nuna da kyau, shi a fara sha.
Waiwaye adon tafiya, gargajiyanmu gadonmu, gargajiyanmu al'adanmu. Kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Barkanmu da kasancewa da ku masu kallonmu a sabon mako wanda kamar inda muke gaya muku ko ba yaushe, wannan shirinmu na gargajiyanmu a yau ta zo ne don ta ilmantar da al'umma, ta wayar da al'umma game da sanin gargajiya da al'adunmu. Akan haka, a wannan mako kuma za mu shiga da ku don mu duba game da magunguna na gargajiya. Wato in an ce magunguna na gargajiya, magunguna da muka san asali game da itatuwa, ganye da wayansu abubuwa da wato muke amfani da shi a farkon halitta. Har wa yau in kuka duba yau kusan jama'a an sake magunguna na gargajiya. Kamar yadda muka gaya muku, ko ba yaushe za mu ringa kawo muku shiri na gargajiya. Komi game da batun gargajiya za mu ringa kawo muku. A satin ga kuma za mu shiga domin mu nuna muku magunguna na gargajiya da yadda ake sarrafawa da wayansu doktoci da wayansu masu sayar da magungunan gargajiya, irin maganganun da muka yi da su da yanayin yadda suke gudanar da ayyukansu. Za mu shiga a gari saboda mu tattauna da wayansu jama'a saboda su nuna mana inda tsarin tafiyar da magungunansu yake.
Amfani da magungunan gargajiya sun haɗa da ƙasashen yankin Turai da na ƙasashen yankin Sin da kuma na Indiya. Akwai kuma na Koriya da na nahiyar Afirka da kuma tsohuwar daular Iran. Darussan da ake amfani da kimiyya wajen nazarin magungunan gargajiya sun haɗa da darasin ilimin ganyayyaki, tsiro da ilimin ɗan adam. Sai dai Hukumar Lafiya ta Duniya, World Health Organization, ta ce rashin amfani da magungunan gargajiya ta hanyoyi da suka dace na da hatsari, kuma ana buƙatar ƙarin gwaji domin tabbatar da inganci da tsaftar maganin. A ƙarshe dai, World Health Organization ta soma aiwatar da wasu dabarun shekaru 9 wajen tallafawa ƙasashe na mambobinta domin su yunƙura wajen tsara ƙudurori da kuma aiwatar da matsayin magungunan gargajiya wajen ba da waraka ga al'umma. Maganin gargajiya ya haɗa da ilimi da matakai na haɗa aiwatar da itatuwa da kuma amfani da wasu abubuwan dabbobi. Maganin gargajiya ya haɗa da ilimi da matakai na haɗa aiwatar da itatuwa da kuma amfani da wasu abubuwan dabbobi da wasu dabaru wajen haɗa magunguna domin yin jinya da kuma ƙara lafiyar jiki.
Daka dodo, mai mai da na kogo daka dodo, hayaƙi bi na kogo duka dodo, mai fidda na kogo daka dodo, tun dai da ka nunan baka dodo.
La shakka nuna maka. Dodo. Zan karkada yaƙin baka. Dodo. Mai dalle na ce maka. Dodo. Kudan tsando na ce maka. Dodo. Akan kwaɗayi ka hallaka. Dodo. Makwarwa ta tono maka. Dodo. Kurkel kurkel zabuwa sai kuka take, bakan gizo ya shanye ruwa. Allah mun gode.
Bayan haka, masu kallon mu, kamar da muka gaya muku, mun shigo a cikin kasuwa na Nima saboda mu tattauna da wayansu jama'a game da magunguna na gargajiya.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni ne Azumi, matan Alhaji Baba Tela. Ina sai da maganin gargajiya ne. Shi bagaruwan ga yana maganin kurjin ciki. Ana yi a jika, ana gaggama shi da magunguna a dafa, yana maganin kurjin ciki. Wani white na damun mace, ana yi a jika a kama ruwa da shi kuma a dafa a sha. Shi wanga kuma abere kenan, shi ma na gamawa cikin maganin kurjin ciki ne. Sannan ga su tularen wuta ana kuna, akwai mai bada sa'a, akwai mai kore miyagun mutane duka ciki. Muji kuma, wanga mujin ga na maluru ne. In maluru ya dame ka, sai ka goga. Ana gogawa da lemun yami, wani da ruwa, sai a goga a shafa a lasa. Maganin shi kenan. Wanga kuma yaji ne, yaji mai gora kenan. Shi ma na gamawa cikin maganin kurjin ciki. Wasu kuma na yin yaji biya, ana yin yaji a ajiye ana sha. Ana gamawa kuma cikin kayan biya, sannan kuma yana maganin kurjin ciki shi kuma.
Sannan kuma ga wani abin nan.
Tularen wuta kenan. Tularen wuta ana kunawa ne. Waɗanga tularen wutan ga duka ana gamawa a kuna. Yana kore sha'anin miyagun mutane, yana buɗe kuma sa'a, yana ba mutane.
Shi wannan kuma baki ne kuma shi ne ake da shi?
Wanga bakin ga garin bindiga kenan da ake siye. Wannan annanmu ne suke siye, suna abubuwa da shi, suke sawa cikin bindiga na halbawa na sarakan nan, shi ake zubawa ciki.
Har wa yau masu kallon mu, kamar yadda muka gaya muku, ga wani magani na riƙa, zan tambayi ainihin umana da take mana bayani game da ainihin magungunan gargajiya. Har wa yau ga wani magani na riƙa hannuna ajiya, wani abu wannan magani yake yi ma jama'a?
Wanga magani yana maganin jini ne, ba na bature ba ne, na baki ne. Muna gama shi da shi da karan dafi da kimba a dafa yana sha, yana bari mutum kila mai shi ya ce bai cika cin abinci ba, cikin shi ya kulle ko wani abu, ana gamawa a dafa, sai ya yi ta sha. To ya samu ƙarfin jikin shi, jini ya zo jikin shi, ya ci abinci kuma mai kyau.
Bayan haka, karan dafi kuma yana da abubuwan da yake, za ki gwada min abin da karan dafi me da me yake da jama'a?
To karan dafi dai abin da na sani kuma gare shi, ana dafa wake kuma da shi. Banda maganin jini ana dafa wake da shi, sannan ana abubuwa da yawa da shi wanda kuma ban sani ba, amma na san abin da na sani kan shi kenan na faɗi.
Shi karan dafin kenan. Baya ga shi kuma ga wani kuma ainihin wani abu, wani dunkule-dunkule, shi na malamai ne, ba damuwa. Bayan haka kuma ga wani ainihin wani itace.
Wanga kuma itacen ga shi kuma na malamai ne. Suna bukatan shi da shi. Amma shi madacin ga yana sari sosai, yana maganin kurjin ciki, sannan ana iya a jika. Na ce yana maganin kurji shi kino kenan, madacin kenan. Yasa ana iya a gama madacin ga, a gama shi bawon dorawa da bawon kaɗe da ƙananan itace. Irin mutum ya zo ya ce cikin shi ya yi kurji na, ana gamawa a dafa mai, yana sha, maganin kurjin ciki kenan. Ya kare.
Baya ga shi kuma ga wani kuma magani a gefen kenan. Wuyan damo, me ake da wuyan damo?
Gamawa cikin maganin kurjin cikin nan ake dafawa. Ana ba yaro, babba na sha, yaro na sha. Shi ma yana da kyau ko ƙwarai da gaske.
Wanga ice muna kiran shi tafashiya. Shi na maganin fever ne. Irin yellow fever haka nan, typhoid haka nan da dama dai. Yana magungunan wannan abubuwa. Wanga kuma shi dai ganye ne. Muna kiran shi goyon baya. Goyon baya, mace da goyo kenan cikin Hausa to.
Mace da goyo, me ake yi da shi? Ya ma'anan mace da goyo?
To, ma'anan mace da goyo dai suna dai ne aka ba ganye. Gaskiya yana maganin ciwon ciki haka nan, Irin maganin, ya sunan shi dan ce ma ne, maganin kaman kaba haka nan, kaman ciwon ciki da dama. Wanga kuma ganyen gowa kenan. Ganyen gowa shi kuma an san shi dai yana aikin malaria, yana maganin typhoid, ana gama magunguna da shi da dama. To wanga kuma muna kiran shi maɗaci. Arnawa suna kiran shi mahogany. Mahogany kuma yana magani da dama, yana maganin malaria, typhoid, shi ma dai haka nan muna gama cikin magunguna shi da dama. Irin maganin ciwon ciki haka nan da dama muna abin gan shi.
Masu kallon mu, har wa yau ga mu a cikin shagon Hajiya Sharifa wanda take a unguwan Japan Motors Lakeside. Amma tana kasuwancinta a cikin kasuwan Nima, wanda ita kuma za ku bi mu saboda ta gwaggwada mana wayansu magunguna da ita kuma take sayarwa da kuma irin abin da wayannan magungunan suke yi. Ku kasance da mu har wa yau. Hajiya Sharifa, barkanmu da kasancewa da mu akan Gaskiya TV.
Barka ka dai.
Mun gode Hajiya Sharifa, gwada mana me wannan maganin kimba yake yi.
A wan sunan shi kimba, anna na kiran shi wintiya. To Turawa kuma na kiran shi negro pepper. To kimba dai mafi yawa idan da mu dafa magungunan gargajiyanmu sha ce ka gama da kimba. Ka iya ka nika kuma shi kadai ka gama da ruwan zafi kana shan. Matan da suka haifu suka kare, in suna shan, yana wanke jinin da yake saura bayan haifuwa. Yana wanke, yana kashe kurjin ciki kuma. Sannan ana sa cikin miya, yana bar miya yayi fine kuma.
Ban da shi Hajiya Sharifa, me kuma kimba kika san kuma yana yi?
Kimba, mazaje kuma na use kimba, yana ba mazaje ƙarfi, ƙarfin jiki. Idan maybe suka gaggama da magunguna daban-daban daban-daban suna use, yana ba mazaje ƙarfi.
Bayan haka Hajiya Sharifa, ki duba ta bayan ki ga wani magani, za ki gwada mana abin da yake yi.
A wanga na kiran shi star anise seed. Wanga herbs ne kuma spices ne. Wanga yana maganin cholesterol. Kuma in kana use ma abincinka, yana sa abinci kuma na kamshi. Kin iya ki gama cikin magunguna daban-daban kana shan, yana yi ma mata, yana gyara mata. Ana iya gama da sobolo, a dafa sobolo, yana ba sobolo kuma flavor. Yana nan kamar mint mint ne. Idan ka gama da sobo ka dafa, kana shan nan kana jin wani mint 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 ne. Haka nan kuma ka gama da maganin mata ka dafa, ka ta jin kamar mint mint mint, shi ya gyaggyara jikinka duka.
Very good Hajiya Sharifa, ga wani kuma ainihin wani abin ga, ya sunan shi da ake kiran shi?
Wanga sunan shi yarmiya.
Me ake yi da yarmiya?
Oh, yarmiya dai ana yin da miya, ana yin da abinci. Mafi da yawa mata suka haifu, ana fi yi musu abinci miyansu da yarmiya. Yana kashe kurjin ciki fa. Yana sa ruwan mama kuma na zuwa. Yana sa abinci kuma yayi kamshi. Ana iya gama a yi shito da shi. Yana bari abinci yayi kamshi fa.
Bayan haka nan Hajiya, yi hankuri, ga kuma ainihin wani abin nan ga da ake sawa cikin tea. To na san ana sawa shi ciki, me da me yake yi ma ainihin mutum ban da wayannan?
Kanamfari dai, as kowa ya sani, is very popular. Kanamfari ana yin da tea, ana yin da magani, ana yin da abinci. Kanamfari mafi da yawa ina yi ma mata fa, matan da suka haifu, ku yi mini gafaran, da ba su da confidence su kuma suke feel kamar gabansu ya samu wani matsala. In suna use kanamfari, yana gyara su fa mafi da yawa. Maza kuma da yawa in suna shan kanamfari yana ba su ƙarfin jiki, ba su ruwan jiki. Sannan kuma kana iya ka sa cikin tea ka, ita baka flavor nan. In kana shan kana samun wani nice flavor.
Abin da shi kuma yake yi kenan.
Bayan haka kuma, bayan ki kuma ga wani green, me yake yi?
Wanga sunan shi fennel seed. Wanga na yin da spices. Da yawa ba su cin, vegetarians na waɗanda ba su so maybe Maggi da ababe. Suna gaggamawa locally na su gama one da one da one, su gama su nika, su ta yin da shi abinci. Isa ya yi replace maka Maggin kan da kake use nan. Shi spices ne. Shi kuma yana aikin jiki da yawa. Yana da nice flavor. In kana use, abincinka ya yi fine fa.
Ga mu tare da Ubaida kuma wanda take yanka wayansu magunguna. Za mu tambaye ta ainihin maganin da take yanka wannan, abubuwan da yake yi a cikin jikin mutane.
Yi hankuri, maganin nake yankawa yana yin fever da kurjin ciki da malaria. Eh, dukan shi kenan. Da typhoid kuma yana yi. Mun mix ne.
Shi yasa kun mixing shi ne kuna aiki. Maganin dafawa ake yi ko dai jikawa ake yi?
Yi hankuri, dafawa ke yi.
A dafa shi ya samu ka wani lokaci?
Eh, a dafa shi ya nuna da kyau kamar 1 hour.
Bayan haka yana da wayansu abubuwan da ake gamawa da shi, ko dai yanyankawan da kike yin nan kun gama maganin itatunan?
Eh, mun gaggama itatuwan daban-daban daban-daban. Sannan kuma da a dafa kuma ana kara kimba cikin da kayan yaji, sai a dafa shi ya nuna da kyau, sai a fara sha.
Ki iya gwada min sunan itace-itacen da kika yanyankan nan?
Eh.
Ki gwada min sunan itacen da kika yanka.
Okay. Akwai malga cikin, akwai tafashiya, akwai maganin jini, sannan akwai na jini kuma. Eh, akwai magani daban-daban, ba dukan dan iya kira suna ba.
Salamu alaikum. Sunana Modoko. Ni muke sai da magungunan ga. Kakana ke sayarwa, sannan ta bar da mana ya kai gare mu. Gaskiya maganin ga sunan shi tafashiya. Yana yin maganin fever. Wanga kuma dauri ne na yara na kurjin ciki. Wanga kuma maganin BP ne, ana jikawa ake sha. Bagaruwan ga kuma ana yi da shi maganin kurjin ciki. Kuma yana yin na mata. Ana dafawa ne. Duka magungunan nan sunakin shi kenan. Wanga sunan shi bagaruwa, wanga sunan shi dauri, wanga sunan shi tafashiya.
Jama'a masu kallon mu, za mu haɗa ku da wani wanda ake ce ma Dr. Suleiman. Wato Dr. Suleiman kwararre ne a cikin aiki na maganin gargajiya. Ya kwashe kusan shekara wato 20 da yake gudanar da wannan sana'a na magunguna na gargajiya. Shi yasa ku kasance da mu saboda ku ji wayansu zantuttuka game da magunguna na gargajiya a bakin Dr. Suleiman.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A daɗe ana yi sai gaskiya kenan. Gaskiya TV ta zo, Gaskiya Herbal Center da ke nan Nima. Lalle haka ne. Ka san shi al'amari na gargajiya, aka ce wai magani na gargajiya shine ainihin abin da ake amfani da shi tun asalin asalin asali. So yanzu ne da zamani ya zo, aka zo aka shiga na zamani, kuma su ma na zamanin ma kamin su zo, farko sai da aka yi amfani da gargajiyan, su ma suka kai inda suka kai saboda technology da ci gaba da abubuwa, shine bincike-bincike har ya kai su suka gano da chemistry da wasu abubuwa, aka zo aka fara amfani da su. Amma ainihin abin tushen shi shine wato magani na gargajiya. Magani na gargajiya shine tushe, shine asali, shine farko. Saboda shi yasa za mu ce tun duk wasu annabawa da aka yi a duniyan nan, abin da suka yi amfani da shi shine gargajiya, magani na gargajiya. Domin Allah da kanshi ne ya ba mu itace a matsayin abin da za mu yi amfani da shi domin mu ci, mu sha, mu yi magani. Saboda shi yasa Itace yana da muhimmanci a rayuwar ɗan adam. Bai yiwuwa ɗan adam ya rayu in ba icce. Duk ranar da aka ce icce na ƙarshe ya ƙare, to ɗan adam ma ya ƙare, mutum ma da kanshi ya ƙare, saboda bai yiwuwa mutum ya rayu ba tare da itace ba. To wannan ne yasa mu za mu ce itace, magani, gargajiya abubuwa ne da ke tahiya tare. Don menene? Duk inda aka ce maka akwai gargajiya, shine abubuwan da muke yi a gargajiyance, ba na zamanance ba da yanzu zamani ya zo. Abubuwan da muke yi na gargajiyance shine farko muna da abin da ake ce ma wato al'adu na gargajiya, kuma waɗannan al'adun magani ya ƙumshi cikinsu. Irin abubuwan da ake yi na al'adu, domin da sai an nemi sanin lokacin da addini bai zo ba, mutanen da suka kasance shugabanni sai sun consult da masu gargajiya magani kamin a yi wani abu. Duk abin da za a yi ma tukuna sai an consulting su, domin su ne manyan, su ke riƙe da abin. Domin me? Duk abin da za a yi sai an nemi izinin su, sai in su za su ce a yi abu kaza ko a yi kaza ko a yi kaza, sa'annan a yi shi. Idan su ba su ce a yi ba, to ba abin da za a yi, domin su ne shugabanni. Shi yasa magani gargajiya shine ainihin tushen abin. Duk abin da ka gani ana yi bai faruwa sai da magani, shine lafiyar ɗan adam. Abin da zai barin ka samu lafiya, ka zama raye, ka zama baka da matsala, ka zama baka da ciwo, ka zama baka da wani abu. To saboda shi yasa in ka duba ainihin magani ya fito wuri nisa, ba yanzu ba ne, ya fito wuri nisa. Kuma Allah ya taimake mu, kakannin kakanninmu sun riƙa, aka kai ga kakanninmu, aka kai ga iyayenmu, aka kai gare mu. Mu ma insha Allahu mu bar ma 'ya'yanmu, domin me? Abu ne da ba mu son ya ɓace, ba mu fatan ya ɓace. Kuma yanzu in ka duba yanzu ma da technology ya zo, an gane cewa kamar maganin gargajiya lalle tabbas ba iya a bar shi baya, bai yiwuwa ne a yi ba tare da shi ba. Saboda shi yasa yanzu Turawan da kanshi, in ka duba ko nan yanzu Kwame Nkrumah University an buɗe fanni na musamman na maganin gargajiya kawai. Su ma domin me? Domin a yi batun itace, a samu doktoci na maganin gargajiya da komi, itace da komi yanzu akwai, duka akwai. Yanzu ci gaba ya zo, maganin muna modernizing shi, muna inganta shi, muna barin ya zama, wato ya zama ya kasance yanzu abin da ake amfani da shi domin ci gaban lafiyanmu da neman kuma zaman lafiyanmu, domin ba a zama lafiya sai da lafiya. Saboda shi yasa in ka duba za mu ce duk da ya zamanto zamani ya zo, chemistry ya zo, chemical da abubuwa, amma in aka haɗa abu biyun nan sai ka ga aikinsu ba ɗaya ba ne. Shi na gargajiya itace natural ne, shi natural ne, yana aiki yanda ya kamata a cikin gangan mutum, domin shi ne Allah ya yi muna a matsayin magani. Saboda shi yasa su kuma chemical sun zo, su ma suna nasu ƙoƙari, amma gargajiyan kuma Allah ya sa ba a bar shi ba, ba a bar shi ba, kuma ba a iya barin shi, domin ba mu iya mu rayu ba tare da shi ba. Yanzu ka duba wannan ciwo ma da ya zo na zamani, abin da farko aka yi an ce a ya kamata a je a nemi itace a gani ya za a yi a samu waraka. Amma dole aka tashi aka shiga itacen, kuma an ga amfaninsu. Da yawa sun koma yanzu an gane a'a, abin fa ba abin ya fi ƙarfin Bature, yanzu sai dai a koma gargajiya. To kuma gargajiyan shi ne ainihin abin da aka gada tun kakannin da kakannin da kakanni, ba a iya barin shi. Saboda shi yasa alhamdulillah yanzu akwai magunguna daban-daban na gargajiya, itace daban-daban natural, waɗanda mutum zai sha kuma ya samu lafiya, kamar yadda kowane tsari yake na cikin asibiti. Domin da mu masu gargajiya da asibiti muna aiki ne kafaɗa da kafaɗa, muna aiki hannu da hannu. Yanzu ƙungiyar mu LAS sun faɗi muna cewa yanzu haka a cikin asibiti ma na gwamnati an samu ɓangarori da ya zamanto waɗannan za su yi aiki da maganin gargajiya. Cewa idan ka zo an tambaye ka, kana son ka je ɓangaren gargajiya ne ko kana son ka je ɓangaren asibiti na abin gashi, Inda kake so, ɓangaren da kake so, sai ka je wannan ɓangaren. Saboda shi yasa, saboda inganta waɗannan magunguna na gargajiya. Kun san nan Ghana an ci gaba sosai game da irin waɗannan magunguna na gargajiya. Saboda shi yasa wannan ci gaban kuma ya bari abubuwa da yawa sun sake. Sun sake, ilimi na zamani ya zo ya haɗu da itacen, sai aka ɗauki ilimin aka yi amfani da shi, aka sa shi cikin na zamani, sai aka zamanantar da itacen gargajiyan, aka maishe su na zamani da ana iya a yi amfani da su domin me? Domin a samu biyan buƙata. Domin in ka duba yau, in aka cire mu masu traditional medicine, in aka cire mu, gwamnati ita kaɗai ba ta iya ta ɗauki ainihin nauyin lafiyar mutane, asibitocin sun cika, ba su iyawa. Saboda shi yasa in ka duba mu ma role da muka play, mun iya mu ɗauki kamar 40% ko kuma 30% na al'umma duka sun dogara ne da maganin gargajiya. Saboda me? Saboda ainihin in suka yi ciwo, instead of su je su sayi maganin da ba su san wanne ne ba, sai su je su sayi na itace da suka tabbatar wanga ba zai cutar da su ba, sai su sha su samu lahiya ba tare da wata matsala ba. Saboda shi yasa mu ma mun gano cewa tunda abin ya zama haka kenan, dole ne a zamanantar da shi. Saboda me? Saboda duk wanda ya zo ya sha ya san kama a'a, na sha magani, na san adadin shi, na san dosage ɗin shi, na san yadda yake, na san wannan magani ne da an inganta shi, na san kuma ban tsoron komi. Domin me? Waɗanda suka yi magungunan nan su ma ƙwararru ne, shi yasa sun san ainihin aikinsu. Kenan ban shakka wajen shan maganin. So saboda shi yasa kaga kuma mu nan Afirka mun yi sake ƙwarai. Saken da muka yi shine su Turawa ba su da itace wajensu. Mu ke da itace nan Afirka, mu muke da itace daban-daban, daban-daban, kuma itace medicinal masu magani ainihin domin cututtuka. Saboda shi yasa, amma sai muka yi sake. Saken da muka yi kuma shine an ɗauki abin kamar an bar ma gargajiya, sai a ce a'a, abin kawai wanga na mutanen da ne. Alhali ba na mutanen da ba ne, na mutanen yanzu ne. Saboda shi yasa mu ma da iyayenmu suka gano da abubuwa aka gano, sai muka ce a'a, to ya kamata mu ma mu zamanantar da shi. Domin yau yanzu kusan kowa ya yi karatu. Kowa ya yi karatu, ya samu ilimi daidai gwargwado, sai kuma aka ce me? A zamanantar da maganin. Kaga zamanantar da shi da muke yi yanzu, yanzu muna samun mutane daga Turai, kaga mutum yana Turai, amma wallahi yana ciwo nan ga sai ya aiko nan mun aika mai magani. Abin mamaki, Turai fa yake, yana Turai, German, Faransa, ina ina, amma wallahi sai mun aika musu magani daga nan, itace, domin ba su da su can. Ka ga mutane suna aikowa nan muna aika musu magani all the time. Mutane na America, na ina ina. Ka san dai can ne suke ake cewa an samu ci gaba, suna da magunguna, suna da komi, amma wallahi sai sun dawo nan mun aika musu magani. Ka ga mutum na ciwo, amma sai ya kira nan gida ya ce da Allah a turo mai magani, kuma mu haɗa mai magani mu tura mai, kuma ya sha ya ji ya warke, ya samu lahiya. Saboda shi yasa wannan abu ne da ya kamata mu ma mu ci gaba da shi, mu ƙarfafa shi, mu bari ya samu inganci. In suka samu inganci kuma gwamnati ta taimaka ta wani ɓangarori, ko da yake gwamnati tana nata ƙoƙari, amma ta taimaka kuma. Saboda me? Saboda Afirka gaba ɗaya, inda mun riƙa maganin gargajiya yanda ya kamata, muka inganta shi yanda ya kamata, da yanzu Turawan sun zo suna sayan magani hannunmu. Dolensu. Domin me? Natural. In ka je ma can wurinsu, in ka shiga cikin pharmacy aka kana buƙatar magani, in ka ce natural, kaga kuɗin shi ma daban ne, yana da tsada, ya fi chemistry, ya fi chemical. Kuɗin shi daban ne, akwai su amma kuɗin su daban ne. Saboda shi yasa muke cewa mu nan da Allah ya sa muna da shi, muna da magunguna na gargajiya, kenan abin da za mu yi shine mu focus yanzu, mu samu mu inganta su yanda ya kamata. Industry na a ƙara mai ƙarfi. Saboda me? Saboda a inganta magungunan nan su ƙara inganci, mu dinga yin packages masu kyau, muna aikawa ƙasashen duniya domin mu samu kuɗin shiga. Wannan kaɗai ya isa gwamnati ma ta dinga samun kuɗaɗen shiga da zai iya barin ana supplying su. Mu nan kaɗai Afirka tsakaninmu ma in za mu sayar da magungunan mu wa mu wa mu, ai kaga ba ƙaramin ci gaba ba za mu samu. Amma saboda mun sakaci, muna ganin kaman ba komi ba ne gargajiya, shi ya kamata a bar ma 'yan gargajiya. Alhali kuma yanzu zamani ya zo da yake gwamnatoci su ma sun gane. Yanzu ka duba dai kamar yadda na ce ɗazu, Shi wannan ciwon da ya zo, ai da aka zabura gaba ɗaya ana nema ina za a bi, ina za a bi, sai aka ce a'a, nemi itace kuma. An dawo aka fara binciken itace. Ka duba ƙasan abin gashi da suka samu shugaban ƙasarsu ya tashi ya tsaya ya ce a'a kai, shi fa ya gano magani na itace, ya gano magani na itace. Gashi aka kai shi har WHO, aka kai abin gashi ɗin nan aka gwada, kuma lalle ba a ce maganin bai da inganci ba, amma aka ce a ci gaba da bincike. Ana cikin bincike kuma har yanzu ba a ƙare ba. Amma fatanmu ne irin waɗannan abubuwan na Afirka da muke da su, muna da su nan, a inganta su, a bari mu samu lafiya ƙarƙashin magungunanmu da muke da su na gargajiya. Ba sai mun yi kwanto da ƙasashen Turai sun haɗa muna magani ko su za su kawo muna magani ko su za su yi mana abin gashi. Mu ma ya kamata mu ba su magani, mu ma ya kamata mu kai musu magani, domin mun kai inda za mu kai musu magani, don muna da itacen da za mu iya mu kai musu magani. Ba matsala guda ce shine ingancin nan ne har yanzu ba a samu an ƙarfafa yadda za a inganta su yadda su Turawa za su iya su yi abin gashi. Amma suna amfani da su. Akwai magunguna natural da ake amfani da su cikin ƙasashen Turai ko ina. Amma mu har yanzu Afirka da sauranmu, ya kamata kuma shugabanni su tashi, mu duka mu tashi mu tsaya mu ga cewa mun samu lafiya al'ummarmu ƙarƙashin abin da muke da shi. Ƙarƙashin abin da muke da shi. Menene muke da shi? Itace. Allah ya ba mu itace. Muna da su daban-daban, kuma itace na magani. Itacen da za su yi magani. Yau ka ga duk wani ciwon da ka sani, ka ɗauki manyan cututtukan da dai yau da suka zamanto na zamani, irin su diabetic pressure, irin su diabetes, pressure, ka ɗauki irin su sexual transmitted disease, STD ga, in ka ɗauki irin su infertility ga, wasu abubuwan da suka zamanto mutanen da suka zamanto ba su da abubuwan da ba su san ba ma ina za su je su samu magani. To in aka gane kamar yanzu misali yau mutumin ga yana da sugar level, an san kaman sugar level shi ga yanda yake, ga yanda yake, ga yanda yake. Ya fara shan itace, kaga kwana 2, 3, 4, 5, insha Allahu kaga sugar level nan ya sauko yanda ya kamata. Kaga ya sauko yanda ya kamata. Wani na da pressure, kaga ya fara shan maganin gargajiya, ya fara shan itace sosai, natural itace ne. Ya kai yayi me? Ya yi zama stable. Kaga pressure shi bai hawa, bai hawa kamar yanda chemical kullum sai ka sha, kullum sai ka sha, kullum kai sai ka sha. Kenan natural ma yana nan. Sa'annan kuma in ka duba wasu cututtuka suna nan da yawa waɗanda in aka bi ta ɓangaren magungunan gargajiya, malaria, typhoid, jaundice, abubuwan ga duka waɗannan nan, in aka zo su hepatitis da sauransu, duka waɗannan nan magunguna dai ana samun su cikin itace da ke iya yi maganin su. Akwai wasu cututtuka suna da wuyan magani, ka gane ko? Amma akwai magani na gargajiya da ya fi kowane magani inganci wajen aikinsu. Ba sai ka je yanzu za ka sha wasu antibiotics su yi maka yawa. Kamar yanzu in ka duba wani na nan yana da gonorrhea. Gonorrhea nan ya kasa yadda zai yi treating shi, because akwai gonorrhea da yake da yana da wuyan treatment. Yana da wuyan treatment. In baka duba da kyau baka iya ka treating shi. Domin me? Domin ka sha mai maganin, yanzu maganin bai yi aiki kuma jikinka. Domin shi wannan yana da wannan irin matsalar ta inda bai, wani lokacin ya kai wani level bai iya magani, bai iya aiki cikin jikinka. Domin me? Domin antibiotic akwai level da ya kamata ka sha shi. In ka sha shi yayi yawa, ya zo bai aiki kuma. So in bai aiki kenan dole sai ka samu maganin natural itace, shi zai iya treating shi. Ka gane ko? Shi zai iya treating shi, ya gyara shi, ya kashe shi. Domin me? Domin shi natural ne. Ka gane ko? Saboda shi yasa akwai cututtuka irin waɗannan nan. Akwai wasu cututtuka ma, akwai wasu cututtukan in ka je ma hospital ma an ce maka a'a, je ka nemi bakin magani. Je ka nemi bakin magani. Domin su da kansu sun san kama a'a, wanga ciwo ba ciwon asibiti ba ne. Ciwon magani ne na itace na gargajiya. Ka gane ko? Kuma gargajiyan ya kasu daban-daban. Ya kasu daban-daban. Saboda shi yasa in ka duba, in muka ɗauki akwai ɓangaren malamai. Malamai su suna nasu.
Ɓangare na cewa ka zo a yi maka addu'a, a yi maka abin gashi, a yi maka roƙon Allah, a yi maka abin gashi ka samu lahiya. Wannan wani ɓangare ne, shi ma na lahiya ne. Akwai ɓangaren bokaye, su ma suna nan. Su ma in ka zo, su ma suna da nasu tsafe-tsafen da suke yi da abubuwan da suke yi da abubuwan da suke yi, su ma ka samu lafiya. Su ma nasu ɓangare ne, shi ma magani ne. Sa'annan akwai ɓangaren masu itace. Su ne wanda mu ka zo mu baka magani natural itace ka sha ka samu lahiya. Shi ma nashi ɓangare daban. Saboda shi yasa ɓangarori na nan daban. Akwai ɓangaren kuma boka, 'yan bori da sauransu, duka suna nan. Duka gargajiya ne, ka gane ko? Amma kowane ɓangare da nashi yanayi, da nashi yanayi. Kuma abin da mu muke fata, muke ƙoƙari shine Ubangijinmu Allah ya sa yanda yanzu ci gaba ya zo, ya sa mu mu samu 'ya'yanmu da jikokinmu da mu kanmu da muke abin gashi yanzu a zamanantar da abin. A samu maganin gargajiya masu inganci waɗanda aka tabbatar da ingancinsu, a yi me? A yi ƙoƙari a aje su, a inganta su, a sa su cikin kasuwar duniya. Mu shine fatanmu game da wannan abin. Kuma gargajiya kowa ya riƙe, kada a ɗauki gargajiya da wasa. Kada kuma wai duk wanda ya bar gargajiyan shi, so ya san kamar ya ɓace. Wanda bai da gargajiya ɓatacce ne. Gargajiya shine asalin tushe na kowace al'umma da ta samu ci gaba. Turawa da kake gani yau, duk da yake sun zama Turawa, amma sun yi ƙoƙari sun riƙe al'adunsu da gargajiyansu. Baka isa ka zo ka sauya ma Bature al'adan shi ba. Amma mu Afirka muna da saurin sauya al'ada. Akwai mutanen da suke su sun ce ma, "Kai, ni ban ma shan baƙin magani ni ina." Ba don wani abu yasa suke cewa haka nan ba, saboda sun san suna ganin shi kamar tun na da, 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 da. Ba su san kamar yanzu ya fi ƙarfin wannan ba. Yanzu an inganta shi, yanzu ya zama na zamani. Duk abin da ka sani wani ya sani. Yanzu kamfanoni ne ake kafa na magungunan itace natural wanda suka zamanto ga su an inganta su ba kamar na da ba. Saboda shi yasa yanzu mutane suna ɗaukan shi kamar irin na da, "Kai, ni ban shan baƙin magani, ban shan magani irin na itace nan nan, nan nan, menene, menene." Amma saboda shi bai san cewa a'a, yanzu ba irin da ba ne. Yanzu ba irin da ba ne. Kuma alhamdulillahi yanzu ba irin da ba ne. Mun samu ci gaba, mun ci gaba, kuma insha Allahu za mu ƙara ci gaba. Insha Allahu nan zuwa gaba kaɗan muna fatan irin abun da magani zai, gudunmuwar da maganin gargajiya zai bayar. To da ikon Allah mun san kaman babbar gudunmuwa ce. Kaga yanzu in yaro ma ya yi abin gashi ma, shi da kanshi ma ya ce, "Kai, ina son ma in je herbal abin gashi side. Ina son, ni ban son ma." Yanzu kowa ma ya zama ya nemi wannan ɓangaren. Domin me? Domin ya iske ɓangare ne da yake an inganta shi kamar yadda duka sauran ɓangarori suke, kamar yadda ake fitowa cikin kowane tsari na lafiya, doktoci da suke fitowa cikin kowane tsari, ɓangarori daban-daban. Haka insha Allahu nan zuwa gaba shi ma maganin gargajiya za a inganta shi kuma a fito da shi irin haka nan. Ok, saboda shi yasa yanzu in ka duba misali, akwai littattafai da ake yi, manya-manyan littattafai na batun herbal. Ka gane ko? In ka duba nan gan nan Herbal Healing, wanga babban littafi ne da ya zamanto ya ƙumshi itace daban-daban, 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 daban, itace daban-daban da ke ake iya a yi amfani da su. Kuma wanga in ka duba, America suka buga shi. America suka buga shi, amma littafi ne da ya zamanto ya ƙumshi itace daban-daban, daban-daban, daban-daban da ke amfani na magani. Amfani da maganin gargajiya. Saboda me? Saboda shi ma maganin gargajiya, wato ana iya a prescribe maka, a ce maka, "Je ka sayi wanga, je ka sayi wanga, je ka sayi wanga." Shi yasa littafin yana ɗauke da abubuwa da yawa da ya shafi maganin gargajiya. Saboda yasa kaga ci gaba ne duka ke zuwa. Duka ci gaban ne. In ba ci gaba bai yiwuwa a yi littattafai. Amma saboda ci gaba na zuwa, shi yasa ana samun manya-manyan littattafai da ake amfani da su, da ake gano amfanin maganin gargajiya. Domin maganin gargajiya yanzu ya wuce inda ake zato, ya wuce wurin nan, ya kai babban matsayi. Kuma insha Allah muna fatan nan zuwa gaba ya wuce kuma wurin ma inda ma ake tunani.
Insha Allah. Saboda shi yasa da muke maganan cewa inganci, inganci, kun san ba wani abu ba yasa muke batun inganci, shine yanzu gwamnati ta gano ingancin ainihin maganin gargajiya. Shi yasa akwai ƙungiya, babbar ƙungiya tamu ta masu maganin gargajiya nan Ghana. Saboda shi yasa gwamnati ta gwada muna cewa yanzu kowane mutum da zai ke da magani ko yake da kamfanin magani ya kamata ya zo ya yi rijista ƙarƙashinta. Kuma kamin ka yi rijistan nan sai gwamnati ta tabbatar da ingancin aikinka da kuma ingancin maganinka. Saboda shi yasa yanzu misali in ka duba nan, ka ga wannan shi certificate ne ya zamanto license ne da gwamnati take bamu. Wannan license ne da ya zamanto shi na Ministry of Health kenan. Shi yasa da ke gwada cewa an ba ni daman in yi wannan aiki a matsayina na traditional doctor. Ka gane ko? Wannan aiki ne da ya zamanto gwamnati, Ministry of Health suke bamu. Sa'annan nan shi kuma wannan shi kuma license ne da ke gwada cewa wurin da kake aikin nan an authorize ɗinka cewa ka yi aikin nan a wannan wurin. Saboda shi yasa kowane shekara an gwada muna cewa ya kamata mu je mu inganta shi domin me? Domin a san cewa muna aikin nan. Saboda shi yasa wanga kuma na wurin kenan. Saboda shi yasa in ka duba duka gwamnati ce take shigowa ciki. Gwamnati ce ke shigowa ciki domin ta ga cewa ta inganta aikin masu maganin gargajiya. Domin ita ma tana son ta tsara su saboda su tafi da zamani. To ba su iya su tafi da zamani lokaci zuwa lokaci kuma duka ana kai mu training. Mu je mu yi training, mu yi course, mu yi training, a yi mana workshop da sauransu. Duka saboda me? Saboda a ƙara gwada ma masu maganin gargajiya ingancin ainihin maganin gargajiya. Da kuma akwai mutanen da ke fitowa ma ƙasashen waje suna zuwa suna yi muna training, suna ƙara gwada muna kuma yanda za mu yi aikinmu da kuma yanda za mu inganta ayyukanmu. Saboda shi yasa yanzu maganin gargajiya shi ma yana tsaye kafaɗa da kafaɗa da na gwamnati, da na bature. Saboda shi yasa mu mun iya mu ce alhamdulillahi, wannan ci gaba da ya zo, mun yi farin ciki ƙwarai, kuma muna murna cewa nan zuwa gaba kaɗan, insha Allahu, za a fara buɗe manya-manyan hospitals na maganin gargajiya. Amma komi da lokacin shi, shi yasa muna godiya ƙwarai. Abin da nake so in faɗi kenan. Ok, kamar yadda kuke gani, har yanzu akwai magunguna, kana gani yanzu an inganta su, an yi su na zamani ba kaman yanda da ba. Yanzu in ka duba wannan, ka ga an yi shi, an inganta shi, an yi komi. Kana gani yanzu sauran kawai mutum ka je ka sha kawai. Saboda shi yasa akwai su daban-daban. Akwai waɗanganga muna da na powders, akwai sauransu duka akwai. Saboda shi yasa yanzu zamani abin da ya kawo kenan. Duka mun yi su, duka mun haɗa, duka akwai su. Saboda shi yasa zamanin kenan. Shi yasa muke so a ƙara inganta su kuma nan zuwa gaba kaɗan kuma an ƙara inganta su kuma ya fi yanda suke hakan ga. An zo kuma a sa su duka cikin kwalaye ma nan zuwa gaba kaɗan duka an inganta su. Saboda shi yasa a daɗe ana yi sai gaskiya, insha Allah. Saboda shi yasa Gaskiya TV ina mai matuƙar godiya kuma da irin gudunmuwar da suke ba al'umma da kuma ƙoƙarin da suke yi na cewa sun ga cewa duk al'umma an samu ci gaba, especially a cikin zangonninmu da mutanen da suka zamanto musulmai da suke duk inda suke a cikin faɗin duniyan nan da harshen Hausa da suke amfani da shi kuma domin a ga cewa an samu ci gaba. Muna yi musu fatan alheri, Allah ya ƙara girmama wannan tashar da aka buɗe. Muna fatan kuma ta kai inda kowa bai zata ba ma. Domin me? Domin yanda muka ga sun fara, Masha Allah, kai da kanka ka gani picture ma ka san kama a'a, quality. Komi ka duba kana ga kama a'a. Shi yasa ko da yaushe mutane suka zauna ka ji ana batun wannan sabon station da aka buɗe, wanda in ka duba ka ga kama a'a, gaskiya gaskiya ce. Shi yasa na ji daɗi na ce to, Gaskiya Herbal Center ya samu abokin tahiya, Gaskiya TV. Saboda shi yasa ina yi ma shugabannin Gaskiya TV duka fatan alheri da kuma cewa Allah ya ba su sa'a.
Masu kallon mu, laifin daɗi karewa. A nan za mu kawo muku ƙarshen wannan shirinmu na wannan sati game da magunguna na gargajiya. Na tabbata jama'a kun gamsu da wannan shirinmu na wannan sati. A madadin ma'aikatan Gaskiya TV duka, ni ne naku Muhammad Kamaluddin Yusha Babalwaye, wanda nake gabatar muku da wannan shiri na gargajiyarmu a yau. Ku kasance lafiya.